Wato idan aka samu limami na kamsa salawat a unguwa yana wani abu ba daidai ba, ƙoƙari za mu gyara kafin mu yi tunanin cire shi ko yi masa tawaye mu rabu da shi mu buɗe sabon masallaci, sai mu yi ƙoƙarin mai gyarawa. To hanyar gyara kuma ba lallai ba ne ba sai ta kaina ko ta kan wani. Yanzu da aka zo gashi dattijan, kila mu yara muka faɗa masa ba za su ba zai da ba, amma sai mu je mu samu dattijai guda uku sa'annan sa mu tara musu ƙasa mu zuga su, kaga sai su je su same su je masa bayani sai ya fahimta. Saboda akwai dattijai irin ma ƙasar, dattijan mu na ƙasar Hausa galibi ba sa karɓar magana daga samari. Da ka ce za ka magana sai ya ba ce kayan rashin kunya, ba nan ba kwanan ake katse maka majina. To kaga wannan kuma ba magana ce ta ilimi, magana ce ta jahilci. To amma shi wannan yaran ya iya, sai ka je ka hada shi da dattijai yan uwansa, ce to gaskiya mu muna son mu riƙa sallah a masallacin nan, ko mu ga kaza, mu ga kaza, mu ga kaza, mu ga kaza, amma muna sa a gyara kaza, a gyara kaza, kuma ba wanda zai wannan sai ku je duk ku zuzzuga su, same su gyara, su faɗa masa ya gyara, in gyara kuma sai yadda za a yi.
Malam, wannan ya magana a kaina ne, shi wani limami kuma ilimi yake bayarwa. Yanzu ta yaya za a bullo masa wannan? Su duk mutan wasu sun amince masa kan haka.
Shi ne matsalar, cewa yana ba da ilimi daban, ya fahimci ilimi kuma daban.
Eh, to ai
Nawa ne yanzu kaga matsalar shi ne mutane na ba da ilimi amma ba su fahimci ilimi ba.
Haka ne.
Kaga da yawa saboda karatunmu na ƙasar Hausa shine tarjama ce ake. An gane ko? Tarjama ce ake. Fasalun fi taharati, fasali a cikin tahara. At-taharatu qismani, tahara kashi biyu. Taharatu hadasin, tahara hadasi. Wa taharatu qawasin, taharatu qawasin. Wala yasihu al-jami'u, duka baya ingantuwa illa bil ma'i tahir al-mutahhiri, sai da ruwa tsarkake mai tsarki allazi lam yataghayyar. Haka fa ake yi kawai, ana baka ɗaiɗaikun kalmomi na larabci zuwa Hausa, amma ruhin karatun ba za ka fahimta ba.
Haka yake malam.
Duk mutum ya sauke ahalari Ishmawi haka har ya je muktasar du'a haka yake tafiya. Amma idan ka ɗauko wata matsala sai kai masa tambaya cikin ahalari ya kasa baka ansa, ko kai masa tambaya ansar wannan tambayar yana cikin ahalari, ya karanta ahalari ya sauke bai fahimta ba, saboda wannan tarjamar ake da. To nawa ne mutum da ke ba da karatu irin wannan bai fahimci ruhin karatu ba? To shine babbar matsalar. Ko yi haƙuri, wanda ya kike ta rubuta hakan ya fi ku samun cancanta.